Suna layin binne gawarwakin danginsu. 'Yan uwa suna jira a wajen wata makabarta a birnin Latin Amurka da cutar coronavirus ta fi shafa.
Dubi jini, dubi irin yadda suke ɗaukar wata gawa. Fitar da ita daga nan, me yasa za ka bar ta a nan?
Fiye da mako guda kenan tun fitar da hoton bidiyon gawarwakin da aka zubar a titunan birnin Guayaquil suka cika shafukan sada zumunta.
Da ƙarfe 10 na safiyar jiya mahaifana suka mutu, don Allah a taimaka, dubi yadda na same su.
Mace-mace kan cutar ta coronavirus sun fi ƙarfin hukumomi a Ecuador. Sun yi mako guda kafin su kwashe gawarwakin. Sun soma ne da ɗibar 30 a rana, suka ƙara da 150. A halin yanzu mutane na faɗi tashin neman gawawwakin 'yan uwansu.
Tun ƙarfe 5 na safe muke nan domin samun gawar 'yan uwanmu daga asibiti. Wasunmu sun kwashe kwana 8 a nan, a bayan wancan ginin wasu gawawwakin sun kai kwana fiye da 15. Ba za ka iya gane fuskokinsu ba.
Ko da sun gano dangin nasu, matsalar ita ce ta yi musu jana'izar da ya kamata. Babu akwatunan katako na gawa a Guayaquil. Da yawa suna binne gawarwakin 'yan uwansu da kwalaye ne.
Yo creo que hay más fallecidos porque, como usted se da cuenta,
Ban yarda cewar adadin waɗanda suka mutun daidai ne ba. A nan kaɗai muna da mutane 10 zuwa 15 da suka mutu, kuma mutane na jiran bizne su.
Gwamnati dai ta nemi gafara saboda jinkirin da ta yi na ɗaukar mataki kan annobar. A halin yanzu wata dokar ta ɓaci na aiki a ko'ina a ƙasar da kuma wata dokar hana yawon dare da aka tsawaita.
Antes, en Guayaquil había alrededor de
A baya mutane akalla 35 ne ke mutuwa kowace rana a Guayaquil. A halin yanzu muna samun mutane 150 a rana. Dangi da macuwara ne ke kula da waɗannan gawarwaki. To amma a halin yanzu gwamnati ke tafiyar da su. Mun ɗauki mataki, to amma kana buƙatar wani gagarumin aiki.
Annobar ba wai ta ƙare ba ne da jana'izar. Bertha na kawar da duk wani burbushin coronavirus ta hanyar ƙona katifar da 'yar uwa da ɗan uwan mijinta suka mutu a kai. Yankin Latin Amurka ba wuri ne da aka saba ware isassun kuɗi domin kiwon lafiya ba. Ana fargabar cewa ƙarin ƙasashe da yawa a nahiyar za su yi faɗi tashi wajen tunkarar wannan annoba.